ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 10 ga watan Safar, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 14 ga watan 8 shekara ta 2024 miladiya. Za mu ɗora kan darasi na 37 a cikin wannan karatu namu na Zadul Mustaqni a wannan masallaci na Usman bin Affan, Kofar Gadon Kaya, Kano, Najeriya. Wanda idan yan uwa za su iya tunawa, muna magana akan wato sharuɗan sallah, shuruɗus sala, da bayanai da malam ya kawo. Sharaɗin farko, shigar lokaci. Mun yi magana akan lokacin a sallar azahar, sai kuma la'asar da za mu ƙara bayani a kai, da kuma magariba da isha'i. Abin da na so na yi bayani tun satin da ya wuce ya kamata ya zama kamar shimfiɗa a kan shi sharaɗi. Shi sharaɗi wani abu ne na dole. In an ce sharaɗi a sallah ko sharaɗi a cikin wata ibada, ana nufin wani abu ne na dole ne sai an yi shi dole. To akwai kuma rukuni. Akan ce abu rukuni, akan ce abu sharaɗi. Rukuni ko sharaɗi. To menene sharaɗi, menene kuma rukuni? Shi sharaɗi shine abin da suke faɗa a tarifinsa: ma yalzamu min adamihi al'adamu, ma yalzamu min adamihi al'adamu, wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li dhatihi. Sharaɗi shine abin da idan babu shi babu aiki. Ma yalzamu min adamihi al'adamu, in ba shi ba aiki. Ma yalzamu min adamihi al'adam, in dai ba sharaɗi to babu wannan aikin da aka ce sharaɗin ka yi shi ne, ka yi wannan aikin sai ka aikata shi sharaɗin. Kamar misalin sharaɗin sallah ne shigan lokaci, sharaɗin sallah ne shigan lokaci. Ma yalzamu min adamihi al'adamu, matuƙar lokaci bai shiga ba, to kenan idan an yi sallah to ba ta yi ba. Shine ma yalzamu min adamihi al'adamu. In dai lokacin bai yi ba, tun da sharaɗi ne na yin sallah, to ko babu sallah. Haka wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li dhatihi, baya nuna dole ne in an samu wannan abun, shi sharaɗi baya nuna dole ne idan an same shi to kuma dole sai an samu wannan aikin da aka ce sharaɗi ne kafin a yi shi sai an yi aikin. Abin da nake nufi, ba dole ne idan lokacin azahar ya yi a yanzu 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 sai ka yi sallar azahar ba. Kenan za ka iya jinkirtawa, watakila lokaci yana da tsawo. Wala yalzamu min wujudihi wujudun, haka kuma wala adam, ko kuma a ce rashin wannan abun kwata-kwata.
Barin daɗa buga mana misali da za mu iya gane sharaɗi, saboda ana cewa a shari'a sharaɗi abu kaza sharaɗi ne. To in ka gane shi a wannan karatun to ka huta. Duk duniya in za a ce sharaɗi sharaɗi, to ka san me ake nufi da sharaɗi. Yanzu misali, ai sharaɗi ne a idan mutum zai yi sallah ya alwala ko? Me ake nufi da sharaɗi ne yanzu ya sallah ya alwala? Idan bai yi alwala ba ya sallah, bai da sallah ko? To shine ma yalzamu min adamihi al-adamu. Ba sallah ba alwala. To amma dole ne kuma idan an yi alwala dole sai an yi sallah? An gane? To shine wala yalzamu min wujudihi alwujud kenan. Ana iya jinkirtawa, ana iya saurarawa. Kai mutum ma yana iya yin alwala ba don yin sallah ba. Idan babu alwala babu sallah ko? Haka kuma ba dole ba ne idan an samu alwala kuma sai an yi sallah. Abu na biyu suna cewa wa shartu ma kana kharijan an mahiyati shay ko mahiyati sala. In an ce sharaɗin sallah to baya cikin sallah. Sharaɗin sallah, duk wani sharaɗi na sallah to baya cikin sallah. Kuma in za ku iya tuno wani abu ku kawo mun wanda sharaɗi ne na sallah kuma a cikin sallah yake. To yanzu zan zo in fara bayani bambanci tsakanin sharaɗi da rukuni. Kun yadda cewa sharaɗi baya ciki ko? To rukuni kuma duk abin da aka ce rukuni ne to yana cikin ibadar. Duk sharaɗi a waje yake, duk rukuni a ciki yake. Wannan shine bambanci na farko da zai iya bambance ma tsakanin abu kaza rukuni ne, abu kaza sharaɗi ne. Misali, me rukunin sallah? A karatun Fatiha, ruku'i, sujjada, hadi arkan. Hadi nusammiha shurut aw nusammiha arkan? Nusammiha arkan li'annaha fi mahiyati shay. In an ce mahiyati shay, asalin a cikin abun. Amma a shartu kharijul mahiyya, baya cikin ainihin ibada din. Kenan a nan za mu ce ash-shartu ma kana kharijan an mahiyati ash-shay, war ruknu ma kana dakhilan fiha. To me mahiyya? Me mahiyatu shay? Wannan duk lafaza ne na malaman fiqihu, dan mu gama da su saboda nan gaba in mun zo kansu mun san mun wuce su. In an ce mahiyatu shay a larabci ana nufin zatu shay, zatin abu. Mahiyata ni da nake muku magana, mahiyata ga ta nan, zatina. Mahiyatu shay, haqiqatu shay, haƙiƙanin abu shine mahiyatu shay. Da yake to saboda haka sai mu ce ashartu ma kana kharijan an mahiyati shay, ko ka ce ashartu ma kana kharijan an mahiyati salah. War rukunu fa ma kana dakhilan fi mahiyati, ay dakhilan fi dhati, ay dakhilan fi haqiqati shay. Wannan shine bambanci tsakanin sharadi da rukuni. In ci gaba? Tayyib. Alwala tana cikin sharuɗan sallah. Me yasa? Saboda ba a cikin sallah take ba, sai an fara yin alwala kafin a yi sallah. Shigar lokaci yana cikin sharaɗin sallah. Kun fahimci wannan? Musulunci yana cikin sharaɗin sallah. Balaga tana cikin sharaɗin sallah. Kun ga wannan duk sai an yi su za a yi mai? Za a yi sallah. Allah sa kuna ganewa. Amma a sallah ruku'i rukuni ne, Sujjada ma rukuni ne. Duka wannan min arkanis salati, rukunan sallah wanda su ne mariƙan sallah, maɗaukan sallah. Kenan rukuni yana cikin abu, sharadi kuma yana waje. To sharaɗin kala-kala ne. Ita sallah da muke magana a kanta tana da shartu wujub, tana da shartu sihha, sharaɗin wajibci. To yanzu na fara faffasa sharaɗin. Sharaɗin ashe ba abu guda ɗaya ba ne. Akwai shartu wujub, akwai shartu sihha, sharaɗin wajibci, sharaɗin inganci. Akwai na uku ma, yana da gida guda biyu, sharatu wujubun wa sihha. Abu ɗaya ne amma sharaɗin wajibci ne kuma sharaɗin inganci ne. Akwai shartu wujub, akwai shartu sihha. Menene bambancin su? Sharaɗin wajibci, sharaɗin inganci. Sharaɗi ne kafin abu ya zama wajibi sai ya yi kaza. Sharaɗi ne kafin abu ya inganta sai an yi kaza. A cikin karatu za mu yi bayani insha Allah. To bari mu ɗauki ɗaya, shartu wujub wa sihha, mai gida guda biyu, sharaɗin wajibci kuma sharaɗin inganci. Bari mu ɗauki sallah tunda akan ta muke. Menene sharaɗin wajibcin sallah? Menene sharaɗin ingancin sallah? Abu ne guda takwas. Na farko dai balaga, sharɗu wujub. Shin yanzu sallah tana zama sharaɗi ne akan wajibi ne akan mutum in bai balaga ba? Bari mai tambayar. Shin sallah ta taɓa zama wajibi akan mutum in bai balaga ba? To sai mu ce sharaɗin wajibcin sallah akan mutum shine ya zama baligi. Kenan za mu ce balaga sharɗu wujub ne. Yaushe sallah ta zama wajibi akan yaro? Sai ya zama baligi. Kenan sharaɗin sallah ta zama wajibi, sharɗu wujub nake bayani. Sharaɗin sallah ta zama wajibi akan bawa sai ya zama mai baligi. Daga nan ne suka ce duk abin da bai zama wajibi akan mutum ba, to Allah baya yi mai azaba akai. Ku riƙe wannan a shari'a. Duk abin da bai zama wajibi ba, to Allah baya azaba akan shi. Amma kuma rashin yin azaba akan shi ba yana nuna halaccin a ƙi a yi abun ba. Misali, baligi, sallah ta zama wajibi a kansa? To kenan idan bai yi sallah ba Allah zai masa me? Azaba. Yayi daidai, wannan ba mu da saɓani. To wanda bai zama baligi ba, idan bai yi sallah ba, Allah zai masa azaba a kiyama idan bai yi sallah ba? Shartu wujub, bai cika shartu wujub ba. Dan me? Bai zama baligi ba. Kenan duk sallah da ake cewa yaro yayi, ya je masallaci, yarinya ta yi ta je masallaci a yi kaza, wannan ba na wajibci ba ne, na kwaɗaitarwa ne. Haka ne? Ko da aka ce a dake su alaiha li ashirin, wadribuhum alaiha li ashir, wannan ladabtarwa ne, amma ba na dole dole ba ne, saboda bai zama wajibi a kansa ba. Kuma inda yaro zai mutu A lokacin da ya mutu bai balaga ba, to Allah bai zai sa shi a wuta dan bai yi sallah ba. Ma salakakum fi saqar bata kama shi ba. Ina so da Allah 'yan uwana karatun nan mu rinka fahimtansa, saboda me? Tushe ne na addini kuma yana da alaƙa da ibada. Waɗannan kuma wasu abubuwa ne da muna rena su, amma kuma shine dalilin da mutum zai gane addinin. So ina so ku rinka bani nutsuwarku sosai, ya zama in mun wuce shi mun wuce kawai. Kuma wannan shine ilimi ɗin, shine sanin addini da ganewa. Yanzu daga yau ka gane sharaɗin wajibci, ma'ana sharaɗi kafin abu ya zama wajibi akan wani. Ha? Sallah, kafin sallah ta zama wajibi a kanta a kansa sai ya balaga ko sai ta balaga. Amma shari'a ta zo mana da cewa idan yaro ya kai shekara 7 to ana umartan sai ya yi sallah. Kenan wannan umarnin ba na wajibi ba ne. Sannan kuma ana dukansa idan in ya kai shekara 10. To amma dukan ba irin dukan babba ba, zarban ne gaira mubarrahin. Duk uban da ya ɗauki tsumagiya ya zane ɗansa ya kumbura masa jiki saboda bai yi sallah ba, kuma yaro nan shekararsa 7, 8, 9, to ya zalunce shi. Na'am, an ce a dake shi, amma wani irin duka? Ai tunda Allah ma bai zai masa azaba ba idan ya mutu in bai yi wannan sallan ba, to kai sai ka masa azaba? Kenan dukan da aka ce a yi wa yaro idan ya kai shekara 10 bai yi sallah ba, wani irin duka ne? Duka ne khafif, darban ne gaira mubarra. Ina maimaita muku ku fahimci wannan shine fahimtar addini. Yanzu kaga an zo karatu normal, a dake shi in ya kai shekara 10 bai yi ba. Na'am, wani zai ce to kuma ya za a dake shi kuma Allah bai wajabta masa ba, bai zama baligi ba, ya za a dake shi? Kuma an ce mana a ilimi a karatu, in mutum bai zama baligi ba ya mutu yana aikata, bai aikata wani abu ba na nauyin shari'a, Allah bai zai kama shi ba, to kai ya zaka dake shi? Sai ka ce a'a, wannan dukan na ladabtarwa ne, ba duka ne na fasa jiki da karya kashi ba. Kaga kana da ɗa, ni ma ina da ɗa, shi ma yana da ɗa ko? To sai mu rinƙa yin abu a bisa ilimi da karatu, a matsanta a yi, a zaburar a zo, a tayar a yi, kuma a ladabtar idan ba a yi ba, amma kada a yi ladabtarwan kamar za a daki babba. Amma yanzu babba yaro balagagge ɗanka baya zuwa masallaci, wannan kan ko da faskare ka bi shi ba kai laifi ba. Ai gwanda ka fara mai azabar duniya kafin ya gamu da ta Allah. Wannan kan casa shi ka daka shi sosai bil haƙi da gaskiya. In ka masa darban mubarrah ba kai laifi ba, amma ƙarami in ka dake shi darban mubarrah za a ce to baka fahimci ilimi ba, baka fahimci addini ba. Allah sa kun gane. To yanzu a nan za mu, sannan ana raba tsakanin yara, wannan duk hadisi ne ya faɗa, idan sun zo makwanci a wannan shekaru, shekara 10, duk 'ya'yanka da kake da su in dai sun shekara 10, to ya kamata a sai musu irin katifun nan ta 'yan firamare, kowa tasa daban. Wa farriqu bainahum fil madaja wadribuhum alaiha li ashrin wa farriqu bainahum fil madaja. Jama'a, shari'a ce in yaro ya kai shekara 10 a raba shimfiɗarsa da ɗan uwansa. To amma abin tausayi, wasu gidajen da mazan da matan ma duk a katifa ɗaya ake haɗe su, kuma manya sun girma har shekaru 10 ma. Wannan saba shari'a ne. Na gaskata wannan hadisi ƙwarai. Wata rana wata uwa ta kama kes ɗin wani yaro ƙarami ƙarami, aka kama shi yana neman ƙannansa ƙanana. Ashe an haɗa su ne a wuri guda. Na ce ai daman kun saba annabi ne. Ya yaro zai wuce shekara 10 ku ɗauke shi ku haɗa shi da yarinya?
Suna kwana a wuri guda. Hada khilafu shar, sabanin shari'a ne wannan. Da ka koyaya ko a taburma ne ku araba, wancan kansa yana wuri kaza, wancan kansa yana wuri kaza. Ɗaki ɗaya za su iya kwanciya, amma almadaja, shimfiɗa, sai an raba ta. Don Allah mu yi ƙoƙari mu aikata wannan, shine bin sunnan kuma shine aiki da shari'a. Kuma koyaya saba annabi da kake gani, koyaya yake, sai ya jawo maka wata matsala a gidanka wallahi. Koyaya, musamman kana da hali, kana da iko, ku raba tsakaninsu a shimfiɗa. Kowa ya zama yana da shimfiɗa ala hida, shi kaɗai, in istata al'abu. Malamai suka ce idan talaucin ya kai talauci, babbar tabarma ce ake da ita, to a raba su a mayafi. Kun gane? In ba za a yi yayyanka tabarmar ba, ko kuma katifa babba ce, to kowa a bashi filonsa da mayafinsa. Wancan kansa yana kallon nan, wannan kansa yana kallon nan. Wannan idan ba za a iya yanka shimfidar ba, to a raba su a mayafi, a raba su a filo. Wannan fa namiji da namiji fa, ba wai namiji da mace ba fa, namiji da namiji ma. Lallai kada a haɗa su a babban bargo guda ɗaya a lulluɓe su kuma sun kai shekara 10. Wannan bai halatta ba, haram ne. To idan yaro bai balaga ba ya sallah ta yi? Eh, ƙwarai kuwa. Walau salla as-sabiyyu qabla al-bulugh sahhat salatuhu. Da yayi sallah kafin ya balaga, sallarsa ta inganta. Abu na biyu, hankali, shartu wujubin wa sihha. Hankali, ba yadda za a yi shari'a ta wajabta maka yin sallah. Wannan muna magana ne akan sallah jama'a. Sharuɗan sallah shine karatun mu ko? Taib. Sharaɗi na biyu na sallah, sharaɗin wajibci, sharaɗin inganci, ta zama wajibi kuma ta inganta in an yi, hankali. Ina fata ana fahimta. Dole sai mutum yana da hankali. Shari'a ba ta taɓa ɗora mahaukaci nauyi ba. Allah kiyaye, idan mutum ya zama mahaukaci kaga baya sallah, kar ma ka tuhumce shi. In ka zo kana tuhumsansa baya sallah, to kai ma fa layin ku ya zama ɗaya kenan. Ƙwarai kuwa. Ta bai da hankali. Ai marfu'un anhu alqalam. Fala tajibu as-salatu alal majnun. To bari in daɗe muku bayanin sharɗu wujubin wasiha ɗin. Yanzu a nan mahaukaci sallah ba ta zama wajibi a kansa ba ko? Tunda bai da hankali. To idan mahaukaci ya yi sallah ta inganta? A'a, ba ta inganta ba. Me yasa? Saboda bai da hankali. Ha, to yaya aka karɓi ta yaro? Eh, akwai bambanci tsakanin yaro da mahaukaci. Yaro ba mahaukaci ba ne, don ba za ka yadda ka ce saboda wai bai balaga ba ai mahaukaci ne. Ka san ana faɗa wai sai a ce wai wannan yaro ƙarami mahaukaci kawai. A'a, ba mahaukaci ba ne. Idan an ce mahaukaci fa, faqidul aqali, bai da hankali. Kai ka yadda ɗanka mahaukaci ne bai da hankali? To tun da yaro yana da hankali, to idan ya yi sallah ko da ba wajibi ba ne a kansa, sahat, ta inganta. Amma mahaukaci ko ya shekara 100 da zai yi ta yi, mahaukaci ya zo masallaci ita sallah ita sallah, lam tasihha. Limadha? Saboda ba hankali. Yana daga cikin sharaɗin ingancin sallah hankali. Sharaɗin me? Sallah ta inganta, hankali. Abu na uku a cikin sharuɗan sallah, adamun naum, rashin bacci. Abin da nake nufi da rashin bacci, mutum ya zama yana farke. Kenan sallah sharaɗi ce farkakke ne, sai mutum yana farke zai yi ta.
Idan ba ku gane karatun ba, in ka zo ka samu mai bacci yana bacci ka kama zaginsa, aikin banza, aikin wofi, gashi nan ko azahar bai ba, shi ko bai ma san inda yake ba. Me yasa sallah ba ta zama wajibi akan mai bacci ba a lokacin da yake bacci? Saboda bacci kanin mutuwa ne. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Mutuwa din kala biyu ce. Akwai mutuwa dawwamammiya, ita ce ta tafiya kabari. Akwai gajeriyar mutuwa, duk wanda ya kwanta yayi bacci kamar ya mutu ne, gajeren mutuwa. To ya shari'a za ta ɗora maka hukunci kana bacci? Ba hukunci a kanka. Da haka ba a sallah in ana bacci. Abin da nake nufi ba wai fa kar a tashi mai bacci ya sallah ba, haka nake nufi ba. Amma a lokacin nan da yake baccin nan, to Allah bai bi shi da sallah ba, ba ta zama wajibi a kansa ba. Limadha? Saboda ba a faɗake yake ba, kuma shari'a ba ta ɗora masa nauyi ba, ba abinsa sai in ya farka. In ta wuce kuma muna da wani nassi da ya ce mana za a rama ta, to zai rama ne saboda nassin da ya ce rama. Amma a wannan lokacin da yake bacci sallah ba ta kan shi. Wani yana cewa kana da dalilin da in mutum yana bacci lokacin sallah ya ka tashe shi? Tambaya ce zan muku zuwa wani sati ku kawo mun amsa. Kun gane ma'anar magana ta? Kana da dalilin da in mutum yana bacci ka yanke masa baccinsa ka tashe shi ya yi sallah? Eh, in mutum yana bacci lokacin sallah ka hana shi baccin ka tashe shi. Inda aka ce annabi ya ce ku tashi mai bacci, wani yana bacci, ku tashe shi ya yi sallar azhar ko ku tashe shi ya yi sallar magariba. Ya kuka yi shiru? Ba fa cewa ne babu ba. To shikenan, na ce zuwa wani sati ko? To shikenan, akwai wani ya ce akwai, to ba damuwa, mu bari zuwa sati mai zuwa insha Allah. To yanzu dai ina so ku kasance tare da ni. Idan mutum yana bacci ba sallah akan shi. Abin da nake nufi, a lokacin da yake cikin baccin sallah ba ta zama wajibi a kansa ba, saboda mai an ɗauke wa mai bacci yin sallah a lokacin da yake cikin bacci sai har in ya farka. Sannan ba ma mai bacci ba, rafkananne, gigitacce, ruɗaɗɗe. Me yasa aka haɗa shi aka yi ilhaƙinsa da mai bacci? Saboda kusan hukuncinsu ɗaya ma da mai baccin. Ha? Me laifin mai bacci? Baya cikin hayyacinsa, bai san me yake yi ba, baya jin abin da ake faɗa, baya jin magana. Yanzu wannan karatun da nake da loudspeaker, idan akwai wani mai nauyin bacci a cikin ku yana kwance, zan yi tayi, shi kuma yana can yayi nisa, ya kusa isa Sokoto ma, yana cikin bacci, amma ga sauti, amma an rufe jin. To haka kuma an rufe mai hankalin. Shi yasa inda a shari'ar musulunci, inda mutum yana bacci zai je aikata wani abu, ba alƙalin da zai hukunta shi. Kamar yanzu irin masu gaga'ar baccin nan, yana cikin bacci ya je ɗauki itace ya je zabga wani, mafarki yake yi, ya samu itace ya je buga wani, sai aka ji kayya kayya, sai tashi yana haka, sai aka ce kai bacci ba yake yi, ba hukunci a kansa. To tunda wannan hukuncin babu a kansa, a ɗora mai sallah?
To zai yi ya tashi yana sallah? An ce akwai masu nauyin baccin da wani zai iya tashi daga nan ya yi tafiya zuwa har zuwa wurin shagon can, ya je ya dawo, wala bai san yayi ba. Haka ne? Ina jin kana cikin su kai mako. To ana ji yana cewa na'am, na'am, na'am kafin na gaba na. Wallahi bai san yayi ba. Ni akwai mutumin da na sani iya kwance ita shi i tafiya ya je wani guri ije i dawo. Wani abokin suke cewa kaga wane wallahi bacci yake yi. Bacci wallahi bari ka gani. Ya dawo kuma ya kwanta ya ci gaba da baccinsa. To kaga wannan su ne ake tukuikuya su a sace a ɗauka a tafi da shi gaba ɗaya a je duk inda za a je bai ma sani ba shi. Wani in ya shiga cikin bacci fa komai yana yi, ai komai za a iya yi mashi. To shi yasa shari'a ta ce mai bacci shartu wujub wa sihha ne a kansa, a mara bacci kafin a karɓi sallarsa, sannan kuma kafin ta zama wajibi a kansa. Idan baka gane ba, shin yanzu idan mutum yana cikin gaga'ar bacci, yana cikin magagin bacci, ya tashi ya tada iƙama, ya yi sallah, ya yi ruku'i, duk ya gama, sai da aka gama kawai sai aka ga ya farka, sallarsa ta yi? Ai a bacci yake. Kaji kai ma ka ce kenan bata inganta ba. To shine shartu wujubun wa sihha. Rashin bacci sharaɗin wajibci ne, sharaɗin inganci ne. Kuma annabi ya gaya mana rufi alqalamu an thalathin, an thalatha: an-na'imu hatta yastayqiz, as-sabiyyu hatta yahtalim, al-majnun hatta ya'qil. Hadisi Imam Ahmad da Imam Abu Dawud. Abu na huɗu da malam ya gaya mana shine dukhulul waqt. Shi mai littafin mu, shigar lokaci. Shi ma shigar lokaci shartu wujubun ne wa sihha, sharaɗin wajibci ne kuma sharaɗin inganci. Sallah ba ta zama wajibi in bata lokacinta bai shiga ba. In baka gane ba, zan iya ce maka yanzu wallahi ba zan yi sallah asuba ba, wallahi ba zan yi sallah asuba ba. Na yi laifi? Me yasa? Lokaci bai shiga ba. Amma in lokacin asubahi ya shiga na zo na buɗe baki na faɗi wannan, za a ce wu malam ya samu matsala, Allah kiyaye. Ko ya ce kai, baran ce ba ni ba, ni ba zan buga misali da kaina ba, wani ne ya faɗa. Ku da kanku kun yadda cewa in yanzu mutum ya ce ba zai yi asuba ba, ya saba Allah? Saboda sallah ba ta zama wajibi gare shi ba, saboda me? Lokacinta bai shiga ba. Sharɗu wujub, sharaɗin ta zama wajibi sai in lokaci ya shiga. Abu na biyu, sharɗu wujubin wa sihha. Yanzu idan na zo duk karatun nan da nake muku, na ce ku tashi mu yi asuba, na ce Fathul Bari kira mana salatu khairun minan nawm, za ku mun da'a? Sai za ku ya malam ba za mu yi ba. Me yasa? Lokaci bai ba. To yanzu idan na yi asubahi ta inganta? Sharɗu wujubun wa sihha, dukhulul waqt. Kenan in mutum yayi sallah lokacin shiga sallan bai yi ba, lam tasih salatu. Da wani ladani zai zo Allahu akbar, Allahu akbar, ya zo ya kira muku sallah, ashe ƙarfe 11 rana ne, wani dan gigiwa ya je alwala, ya je kadika sallah ya gama, sallah ta inganta? Siha kenan. Sallar ta zama wajibi akan ku a ƙarfe 11? A'a. Kenan akwai ibadun da zamantowa wajibinsu yana zuwa ya dawo ne kullum. Wajibi ne mutum musulmi ya salloli biyar, amma in lokacin su yayi. Shi yasa kaga yanzu nan da wani zai faɗi ya mutu yau, a yanzu ɗin nan da muke karatu, Allah zai tambaye shi bai yi asuba ba? Allah zai tambaye shi bai yi azhar ɗin gobe ba? Limadha? Saboda lokacin bai yi ba. Lam tajib alaihi sala wa idza sallaha lam tasihha. Sallar bata wajaba akan shi ba, kuma inda zai sallace ta bata inganta ba. Har yanzu ba ku gane sharɗu wujubun wa sihha ba? Sharaɗin wajibci, sharaɗin inganci. To mu dawo kan mata. Mace mai haila da mace mai jinin haihuwa, Shi ma haila da jinin haihuwa sharɗu wujubin ne wa siha na sallah. Sallah bata taba zama wajibi akan mace mai sallah ba, kun yadda? Sharɗu wujub. Haka kuma duk mai haila idan ta yi sallah, hal sahhat salatuha? La. Kenan haila, inqita'u damul haidi sharɗu wujubun wa sihha. Mace mai haihuwa, mai jinin haihuwa, shin sallah wajibi ne akan ta? A'a. To idan tana cikin jinin bikin nan ta yi sallah, sallah ta yi? Kenan inqita'u damun nifasi shi ma sharɗu wujubun wa sihha ne. Sharaɗin wajibci ne kuma sharaɗin inganci ne. Ba a cewa mace ta yi sallah lam tusalli wa lam tasum idan tana jinin al'ada. Amma shari'a ta ce ta rama wani, wani kuma an yafe mata. A cikin waɗannan abubuwa guda biyu na rukunan musulunci, idan mace tana al'ada, wanne ne in ba ta yi shi ba har abada ba za ta rama ba? A sallah. Ba a rama sallar da ta zo wa mace lokacin tana cikin jinin al'ada. Me dalili? Haka kurin shari'a ta ga dama ta sauke mu. Tallahi ba zan yi ba. Kar wani ya ce ta ridda, a yanke mata hukunci. Ana zuwa sai ta ce al'ada nake yi. Kaga shartu wujub ya zo. Wa idza sallat kuma lam tasah salatuha, in ta yi kuma sallan bai inganta ba. Abu na shida, samun ruwa ko ƙasar taimama. Wannan shi ma sharɗu wujubin wa siha ne. Sallah bata taɓa zamantowa wajibi a kanka ba sai ka samu ruwa. Taimama ita ce second option in ba ruwa. To taimama bata taɓa zamantowa wajibi a kanka ba sai ka samu ƙasar da za ka yi taimama ko wani abu makamancin ƙasar da malaman fiƙihu suka yi bayani. Ba ruwa, ka ce mutum ya tarar da kansa a wurin da ba ruwa ba ƙasa, zai iya yiwa? Ba zai yiwu ba? Ka nutsu da tambayar. Mutum ya tarar da kansa a wurin da ba ruwa kuma ba ƙasar taimama, zai yiwu? Ba zai yiwu ba? Ko ina dole a samu ruwa a samu ƙasa. Wanda yake rataye a sama, rataye shi suka yi. A ai ce muku ne mutum ya tarar da kansa an rataye shi a wani wuri yana makale, iyi, ko yana kan bishiya. Ba lalle ba, an yi ruwan sama ne an ɗauke. Wai za a samu ƙura a kan bishiya? Na ce an yi ruwan sama an ɗauke, an yi wata iska ta busar da bishiyar. Eh, ko jirgin sama zai iya yiwa. Ba ruwa, an ce ba ruwa, an rufe banɗakin. Pilot ya ce a rufe, ana masa barna. Ba ruwa, babu ƙurar, jirgin mai tsafta ne, duk an a share yake, kowa da takalminsa da safa. Kawai ka ce malam kada Allah ya kai ka wannan yanayin. Eh, kada Allah ya kai ka. To idan mutum ya tarar da kansa a wannan yanayi, to sallah ba wajibi ba ce kwata-kwata a kansa. Amma yaushe mutum zai shiga cikin wannan yanayi? To sai in ya shiga. Kenan ashe ita wannan sallar da kake gani akwai lokacin da kana raye da hankalinka da lafiyarka kuma bata zama wajibi a kanka ba. Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba a sa muku kunci a cikin addinin ku ba. Abu na bakwai, adamul ikrahi ala tarkiha. Sallah tana zamantowa wajibi ne kadai, wannan sharɗu wujub ne kawai. Dan na san kuna ta kishirwar ku ji me misalin sharɗu wujub kawai. Shine duk wanda aka tilasta masa kar yayi sallah, Duk wanda aka wajabta masa, aka tilasta masa, aka ce in yayi sallah sai an kashe shi, to a wannan lokacin, a wannan yanayin da yake ciki, sallah Allah ya ɗauke mai wajibcin sallah. Inda zai mutu a wannan lokacin, Allah bai zai kama shi ba. Shartu wujub ne faqat. To amma lau da a ce zai yi sallar a haka, ya samu dama ya yi sallar a haka, ta inganta ko bata inganta ba? Ta inganta. To kenan kaga wannan shartu wujub ne kawai, banda shartu sihha. Akwai yanayin da an hana ka kai sallan, in kai za a kashe ka, to sai ka zaɓi ka yi ta ɗin a kashe ka. To idan kai ɗin Allah zai karɓa, sai dai kuma za a kashe ka. To ga wani fiƙihun kuma, addini akwai sauƙi. Duk lokacin da ka wayi gari ka tarar da kanka a wani guri da aka hana ka aikata wata ibada, kuma aka tilasta maka akan kar ka yadda kai wannan ibadar, to Allah ya ɗauke maka wajibci a kai. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Kenan yanzu a wannan lokacin kai sallah ba dole ba ne akan. Kamar yanzu misalin mun zo wucewa, sai muka tarar da wani mutum yana zaune a can, ga mutane suna shiga suna sallah, ka zo kai sallah, sai ce baran yi ba. Kai baka san meye dalili ba. Ashe a gefensa akwai wani jami'i da bindiga yana tsaye, an ce da ya tashi ya fara sallah a harbe shi. Yanzu kaga kai ne sallah wajibi a kanka, amma shi fa ba wajibi ba ne, ba dole ba ne a kansa. Abinda ake so a ce ma ba wajibi ba, in ya mutu a wannan yanayin Allah bai zai masa azaba ba. Yanzu an waye gari mutanen China, musulmin China a wasu bangarori a China, da gwamnatocinsu ta tilasta musu cewa kasu yadda su yi azumi, har zuwa ake duk musulmi a ofis, abi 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 ofis ofis, ana danne su da ƙarfi, ana ɗura musu ruwa sai sun sha, kuma ana sa su ci abinci a dole. An yi wannan a ƙasar China. Akwai wanda an hana su sallah kwata-kwata, kuma hukuncinsu idan sun yi sallah ɗin nan wata azaba ce, wataƙila a raba su da ransu, wataƙila su ma daina ganin rana a rayuwarsu gabaki ɗaya. Akwai wannan abin ana yi a irin wannan duniyar da ake tutiyar human rights, amma human being does not have right a nan, tunda an hana shi ya sallarsa, an hana shi ya azumi. A ƙasar China kowa ya gani har a bidiyo ana nunawa. To a wannan lokacin sai mutum ya faɗi ya mutu, Allah zai mai azaba bai sallah ba? A'a, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To amma menene tilascin? Malamai suka ce tilascin a hana shi yayi sallar ya zama in ya za a kashe shi, ko za a doke shi, ko za a sa shi a kurkuku, ko kuma za a yi masa wata azaba wanda za ta iya cutar da shi. Wannan duk ikra ne. Abu na takwas, shart wujub wa sihha bulughu da'wa. Idan da'awa bata kai maka ba, duk wanda da'awar addinin musulunci bata isa gare shi ba, sallah ba wajibi ba ne a kansa, kuma in yayi ma bata inganta ba. Kamar yaya? Shi bai ma taɓa sanin meye musulunci ba, bai taɓa sani ba. Kai ba a duniya kake ba? Yace wallahi a duniya yake. A wace ƙasa kake? Ƙasa kaza yake. Kun san akwai ƙasashen da a duniya ba musulmi ko? Akwai wasu ƙasashen da ba musulmi a cikinsu, ba a da'awa kwata-kwata. Da haka wani maganar musulunci sai dai wataƙila wayayyu a cikinsu suna bincike ko su ji labari. Shi yana rayuwa a ƙasar kwata-kwata da'awa bata zo masa ba. Sallah ba wajibi ne a kansa ba. Sallah ta zama wajibin mutum a kansa ne idan an aiko masa da manzo da saƙon ya isa masa. A nan gudun laifin waye? Laifin musulmin da suke rayuwa a wannan lokacin ba su ɗauki musulunci suka tallata suka kai masa ba. Da haka a lokacin in dai ya je gaban Allah ya ce, ya Allah, ni baka turo min da manzo ba, ni ban san wani magana sallah ba, Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Aka ce baka san annabi Muhammadu ba? Yace waye annabi Muhammadu? Yace waye Muhammad? Yace bai taba sani ba. Kuna mamaki ko? Wallahi malam, jiya wata ta yi man tambaya jiya. Ta yi aure shekarunta kusan 20 da wani abu, tana neman shekara 30, kuma ma da 'ya'ya da auren, kuma a ƙasan nan take. Ta ce wallahi tallahi tun da take ba ta taɓa sanin wankan janaba ba. Jiya na ce eh, ba ta taɓa sanin wai in mace janaba ta kama ta wai za ta je ta yi wankan tsarki ba, ba ta taɓa sani ba, kuma ba ta taɓa yi ba. Yanzu ta rufe wajen kusan shekara 30. Ba ki da miji? Ta ce wallahi tana da shi. Baya zuwa sallah? Ta ce yana zuwa. Na ce ya aka? Ta ce bai taɓa mata magana ba. Wannan fa ba shekaran jiya ba, jiya jiya aka tambaye ni. Na gama zage-zage na akanta, na yi duk abin da zan yi. Daga baya ta ban tausayi, na ɗan bata wata fatawar mai ɗan sauƙi. Da kam kamar na kai ta wuta wallahi, saboda raina ya ba. Na ce yanzu ke kina da hankali? Ta ce wallahi malam da hankali na. Kuma ka san me Alhaji Aminu, babban dalilin fatawar wasu abubuwa ne suka yi ta zuwa mata na masifu, ciwuwuka, ai ta firgita ta, ta yi ta tsorata, ciwo wani abu kaza ya kama ta, sai ta ji kamar ita ba mutum ba. Ta ce kai bari dai ta kira malam, ita kan wai me ya faru ne, ita tana sallah tana kaza. Ta ce kirim sai ta ji wani malami yana wa'azi a gidan rediyo, wai sai ta ji wai wankan janaba. Ta ce yau ni yasu wankan janaba kuma. Ta ce wallahi take ta bugo waya malam. To Allah ya sa ma tana jin rediyon. Zai iya yiwa malam duk shekarun da ta yi tana jin rediyon ba taɓa jin wankan janaban ba. Alhaji Aminu ya ce a bincike mazan na watakila mijin ne jahili ta aura. Amma yanzu dan Allah baka ce a bincike ubanta ba. Na'am, ban ji ba. Duk me? To, ka ji wani karatu. Duk 'yan tatsina ba sa wankan janaba. Ka ji wani karatu malam. Lalle ku ba za su yi ba. 'Yan tatsina 'yan alƙur'aniyuna, 'yan ƙalaƙato. Ka ji wani karatu. Duk 'yan tatsina ba sa wankan janaba. To amma gaskiya malam itan ba 'yan tatsina ba ce ba. Ai shi 'yan ɗan tatsine ai ya san ana magana akan wankan janaba, amma shi bai yadda ba ne saboda hadisi ne ya ce ai. Wannan ina buga muku misali ne akan wato na daidai zai iya yiwuwa mutum ya tarar da kansa a wani yanayin da baya tsammani ko ba a tsammani. Na ce yanzu kina rayuwa a Kano, a jihar Kano, shekarun nan baki taɓa ji? Ta ce wallahi wallahi, sai ta fashe da kuka. To kai yanzu wani fatawa za ka bata? To mu haɗu a comment section. To akwai sharaɗin inganci kawai. Eh, zan tsaya yanzu. Ban ma fa kara karatun ba wallahi, kun ga ai ban karanta littafin ba. Akwai sharaɗin inganci kawai, sai in wannan abin akwai shi ne sallah take inganta. Wannan ba sharaɗin wajibci ba, na gama maganar sharaɗin wajibci, ko ajiye shi a gefe. Amma yanzu duk abin da zan faɗa in dai babu shi to sallah bata inganta ba. Na ɗaya al-islam. Duk wanda ba musulmi ba in yayi sallah, sallah bata inganta ba. Wani ce ha ai shugaba kaza yana abin nan solidarity wa musulmi yana kaza, wallahi sallah ma ake, wai abokinsa wai yana bin sa, wai suna zuwa sallar juma'a, wai ya ɗauko sallaya, wai shi yana son musu. Ƙarya yake, ya ce al-ashhadu an la ilaha illallah. Duk wanda baya kalmar shahada ba musulmi ba ne, ko ya sallah bata inganta ba. Kaga yanzu wannan an baka karatu ka huta kawai. Da zaka ga wani arne ya je ya sallah, ta inganta? Bata inganta ba, saboda ita sallah shartu sihhatu sala ne. Kaga ita ma sai an sami musuluncin sannan A yi sallar kuma ta inganta. Ina fatan kuna fahimta. Wannan shine shar'a mafi ingancin zance abin dogaro a mazhaba musamman ta Malikiya. Wasu malamai suka ce a bari mu ɗan taɓa saɓani kaɗan. Wasu malamai sun ce wannan maganar ba su yadda da ita cewa al-islam shartu sihhatu sala ba ne. Suka ce ga 'yan wuta a cikin wuta kafirai, Allah ya ce ƙalu ma salakakum fi saƙar ƙalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin hatta atana al-yaqin. Su waye waɗannan? Kafirai ne 'yan wuta a cikin wutar jahannama. Allah ya turo mala'iku ya ce ku tambaye su me shigar da ku wuta, me ya kai ku wuta? Kun san ana yi wa 'yan wuta tambaya ta wulakantarwa. Allah ka kiyaye mu ya Allah. Me ya kai ku wuta? Ku ba da ansa. Amsa farko suka ce lam naku minal musallin, ba mu kasance cikin masu sallah ba. Shikenan sai malaman nan sai suka tsaya, a gashi nan Allah yana musu azaba saboda ba su yi sallah ba. A Allah ya ce sun ce dan mu dan ba mu zama musulmi ba, kawai cewa suka yi dan ba ma sallah. Kenan har kafiri ma Allah ya ce yayi sallah ya ƙi yayi ne. Kenan al-kuffaru mukhatabuna bi furu'i shari'a ko mukhatabuna bi usuli shari'a. Me yasa Allah ya musu azaba? Saboda ba sa sallah. Sai waɗancan malaman na farko suka ce a'a, ba wai ba sa sallah ba ne, dan ba su zamanto masu kalmar shahada har su yi sallah ba. Ina fatan kuna fahimta. Abu na biyu, shartu sihha, tsarki. Duk wanda bai da tsarki yayi sallah, babu sallah. Babu sallah ma'ana bata inganta ba. Amma kuma za a ce sallah bata zama wajibi a kansa ba? A sallah wajibi ne tunda baligi ne, tunda musulmi ne. Amma idan mara tsarki yayi sallah a lokacin da bai da tsarki, sallarsa ta inganta? Mai janaba in yi sallah, sallah ta inganta? Mara alwala in yi sallah, sallah ta inganta? A'a, ibtida'an wa dawaman. Kuma abun mamaki malam, harkar tsarki da kuke gani, ba ruwan Allah da wai ka manta ne ko kana tuni. Shi harkar tsarki ba maganin mantuwa. Kamar wani ya zo ya ce ai ya manta shi wallahi da yana cikin janaba ma ya sallah ya manta. Sai ka ja masa a ba ko mai rabbana la tu'akhidna in nasina. A a malam baka iya karatu ba. Akwai inda rabbana la tu'akhidna in nasina ba ta aiki. Dan malamai suka ce sawa'un kana zakiran qadiran aw nasiyan aw me yasa suka ce sai ya rama? In ka tuno kayi sallah baka da tsarki, sallar ka bata yi ba har a wajen Allah har abada, kuma ko shekara nawa ne sai ka rama ta. Kaga babbar magana ce. To amma idan mutum ya yi sallah da rashin tsarki a riga daban da kuma rashin tsarki a gangan jiki daban, ku yi haƙuri in rufe muku da shi. Duk mutumin da najasar a jikinsa ne, najasa a yi mai a jiki, ba fa a riga ba, a shi lafiyarsa ƙalau kuma da alwalarsa da tsarkinsa, amma rigar da ya sallah ashe an yi wa ɗansa ƙaramin shimfiɗa da ita, ya fi tsarin kwance, matar ta je ta shanya rigar, ya fito asuba kawai ya fita da ita. Sai bayan sati biyu ta yanka masa tsiya ta ce kaga rigar nan fa da ka je sallah da ita, wallahi na tuno baba, na yi wa baba shimfiɗa da ita, waye baba? Ɗan ƙaramin ɗansu ne. To wannan yana da bambanci tsakanin wanda ya tuna cewa ai ya je ya yi sallah da janaba a jikinsa, bai da tsarki, tsarkin da ake na shari'a bai yi ba, kun ya je ka da kamata salatu ya sallah sai ya tuno.
Wannan in a sutura ne, wasu malaman sun sauƙaƙa, amma idan a gangan jiki ne babu sauƙi. Ina fatan kuna fahimta. Da haka babu sallah sai da tsarki. At-taharatu min al-hadasi da at-taharatu min al-khabas. Al-khabas. Fuskanta al-qibla. Duk wanda yayi sallah bai kalli Ka'aba ba, sallarsa ba ta yi ba da gangan. Kamar misalin mutum ya zo haka kurin yana sane kawai sai kalli yamma ya yi ƙarƙa, ana malam yamma ne, ya ce duk ba kayan Allah ba ne? Malam kudu ne fa, sai ce a Allah bai san kudu ba ne? Duk wanda yi sallah bai kalli alƙibla ba, sallarsa ba ta inganta ba. Amma kuma ba za mu ce sallah ba ta zama wajibi a kansa ba. Yanzu muna magana ne akan sharɗuwe siha kawai. Sallah ba a kalli alƙibla ba, Allah baya karɓa, amma idan an yi da gangan, ina fata ana fahimta. To shi kuma sharaɗin shi fuskantar sallah a cikin farilla ne da nafila, banda cikin yaƙi kuma. Idan kuma ana yaƙi to wannan kan mutum yana kallon kudu ma zai iya ƙarga mata sallah ɗinsa. Wannan kan yin iƙamar ma ta samu kenan. Ana zabga yaƙi da takobi da bindiga a hannunka ko ina, fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Kun fahimci wannan? Rufe al'aura sharaɗi ne na ingancin sallah. Abin da nake nufi, da wani zai zo ya yi sallah zikitir tsirara, sallarsa ba ta yi ba, saboda min shuruɗi salati, ko kuma ka ce min shuruɗi sihhati salati saturul aura. Sharaɗin sallah ta inganta rufe al'aura. Al'auran nan kashi-kashi ne, akwai al'aurar mughallaza, akwai al'aurar mukhaffafa. Ba lokaci, ba zan iya yin bayani ba saboda lokaci, rashin lokaci. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin ainihin wato sharuɗa na sallah, wanda shi mai littafi nan tun da daman takaicewa yake bai kawo su ba. Wani sati sai mu ɗora insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah ya samu dace. Abin da muka waɗa daidai Allah ba mu lada, amin. Na kuskure Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.